Ya kamata Ahlus sunna kanmu ya waye. Abubakar ya yaƙi waɗanda suka yarda suka yi imani da Musailama a matsayin annabin jabu, da waɗanda suka bi annabiyar ƙarya Saja, da wanda suka bi Tulaiha, da wanda suka Ubaidallahi as-Saqafi. Duk wannan Sayyidina Abubakar ya yaƙe su. Kun gano wannan da kyau ku? Sakamakon hana zakka da wasu suke, wasu kuma suka ce ba za su yi sallah ba, wasu kuma suka yi imani da wannan annabin ƙaryan. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Malam, ba ku kashe wannan abun ɓoye? Kun fahimci wannan? Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa Abubakar ya yaƙe su. To amma a yau 'yan Shi'a suna yaɗa cewa Abubakar wai ya yaƙi magoya bayan Sayyidina wane? Ali ne. Kun gano wannan da kyau ko? Wai ba wani hana zakka suka yi ba, ba wai sun yi imani ne da annabin ƙarya suka yarda ba. To sun faɗi wannan sai ka ce shikenan, wuta ta mutu. Kenan da kuke cewa bayan rasuwan annabi sahabbai sun yi ridda, dama ashe ba su. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? In sun faɗi wannan, wani ramin suka neman makansu inda za su faɗa. Mun gano wannan da kyau ko? Sai a kama su da wancan laifin, a samu yadda za a cusa su. Shi yasa Sayyidina Abubakar ƙarare yaƙi waɗanda suka hana zakka, kuma wasunsu sallah ne suka ce ba za su yi ba. Shegantaka fa iri-iri aka tsoro da ita a wancan lokacin. Wasu suka ware suka ce su 'yan ba zakka ne, wasu suka ware suka ce imani ba sallah, wasu suka ware suka ce za su yi zakka, za su yi sallah, amma babu aikin haji. Haka suka dinga kawo tsirfa iri-iri a wancan lokacin. Shi yasa kana da buƙatan wajibi ka je ka karanta abin da ya faru a wancan lokaci. In ba haka ba ko za ka samu kanka a cikin ruɗani. Allah maɗaukin.